Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na faɗa, zan yi bayani bayan da an ka ɗauko shi ainihin contract address ɗinka na ICE ɗinka daga OKX. So yanda za ka ɗora shi akan ICE naka. So yanzu zan je in ƙara ɗauko contract address ɗina OKX ɗina. So after na ɗauko shi, zan nuna muku yadda za ka ɗora shi akan ICE naka. So da sun fitar da bayani akan cewa yanzu direct akan OKX za su saka mutum, ba akan wallet ba. So za su sa mutum akan wallet, amma za a yi kamar na Aave. Idan ka sa akan wallet, dole sai ka biya gas fee, a sannan za ka iya dawo da shi kan ainihin exchange na OKX kenan. In ma wallet ka saka, dole sai ka biya gas fee. Amma in ka sa shi direct kan kamar nan, kun ga direct kan exchange ne nan. So kawai abin da ya rage mun, zan shiga deposit kamar yadda na nuna ɗazu, zan ɗan yi review ne. Na shiga deposit, zan yi search haka, sai na rubuta ICE, you see. So ga ICE nan, sai ka shiga. In ka shiga kan ICE, ka shiga da gashi nan, sai ka yi da touching wannan ICE BSC ɗin nan, na taɓa shi. So yanzu ga contract address ina, sai na yi copy. So na yi copy, sai na koma kan ainihin ICE ɗina. So idan na koma, zan shiga nan kan wajen BNB ɗin nan nawa, BNB Smart Chain, nan wajen zan shiga. Ok, so zan goge wannan contract address da na saka, zan ɗora na ICE ɗina, zan yi paste a kan shi, you see. So za ka je kai confirmation is that bai ka je kai confirmation ka gani abin da ka sa a nan shine. Ok, so kun ga shine. So kawai abin da rage mun, sai na submitting, sai na confirm. So shikenan, na yi confirmation ɗin a ainihin wata shi contract address ɗina na ICE kenan. So har yanzu lokaci bai ƙure maka ba, wanda bai yi rijista kan ICE ba zai iya zuwa ya yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu sa'a. Wassalamu alaikum.